أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake da mu wannan rana ta Lahadi, wanda 27 ga watan Al-Muharram, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya da 12 ga watan 7 shekara 2026 miladiya, inda dai muke karanta wannan littafi na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, wanda a Sheikh Al-Ustaz Al-Doktor Muhammad Suleiman Adam hafizahullah yake gabatarwa irin wannan yini mai albarka, wanda malam yayi tafiya, muna fata Allah da shi lafiya. Maimakon mu zauna haka, za mu ɗan yi abin da za mu iya. Muna shafi na 107 daidai a irin nawa littafi. Don haka wancan lokaci mun yi ta bayani akan abin da ya shafi Gazwatu Gadfan, wannan yaƙi da aka buga. Mun ga yadda al'amura suka kasance lokacin da annabi ya ji labari cewa su Bani Sa'alaba da Maharib da Gadfan, kabila ce babbar Laraba, sun haɗu suna so su yaƙi musulma ƙarƙashin shugabancin shugabansu da ake ce mai Du'thur, wanda kun ga abin da ya faru. Darasin ya koya mana dogara ga Allah. Ya samu dama, ga takobi a hannunsa, ya ce wa manzo sama, "Wa zai tsare ka daga gare ni?" Annabi ya ce, "Allah zai tsare ni." Sai firgici ya kama Du'thur bin Harith, takobin ya faɗi a hannunsa. Annabi ya ɗauka, ya ce, "Kai, kowa zai kare ka daga gare ni?" Ya ce, "Ba kowa, ba mai kare ni." Annabi ya mai afuwa. Wannan darussa ne masu girma, mu dinga yafiya ga junanmu, mu riƙa afuwa lokacin da muke da daman mu yi afuwa din. Ba sai ka san an fi ƙarfin ka ba sai ka yafe. A kana da ƙarfin ramawa, kana da sarari a lokacin da, amma ka ce ka yafe. Wannan akwai lada mai ɗimbin yawa. Kaɗan daga cikin abin da muka koya kenan, yafiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ɗaukan mataki kafin abu ya faru. Shugabanci kenan. Da an ji wani abu zai, kafin ya abku, an yi ƙoƙari a ga cewa an tare wannan kafar ɓannan. Shine Malikiya suke cewa saddu zari'a. Kafin abin ya faru a yi ƙoƙari a toshe wannan kafar. Ba irin yanzu ba, sai abu an kashe al'umma an gama, sannan a turo jami'an tsaro su dinga tsalle, suna koma nan su koma nan, ana ma kama wanda bai da wani abu, bai da hannu a cikin al'amarin. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Saboda haka duk shugaba ya ƙoƙari, kuma shawara tana da muhimmanci. Duk iliminka, ka nemi shawara bayan Allah. Duk karatunka, ka nemi shawarar bayan Allah. Duk mulkinka, ka nemi shawarar bayan Allah. In ba haka mutum sai ya faɗi, ba zai samu nasara ba. To kamar da muka saba cewa dai, shi tarihin ne yana taimaka mana mu san wato tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa tun daga farko haihuwarsa har zuwa rasuwarsa. Muna fata Allah ta'ala mana jagora. Saboda haka za mu tashi a Gazwatu Bahran, inda muka tsaya kenan a wancan sati. Bismillah, karmakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. غزوة بحران. لما بلغه صلى الله عليه وسلم أن جمعا من بني سليم يريدون الغارة على المدينة، فصار إليهم في 300 من أصحابه لست خلون من جمادى الأولى، وخلف على المدينة ابن أم مكتوم. ولما وصل إلى بحران تفرقوا ولم يلق قيدا فرجع.
Na'am, ya ce gazwatu Bahran, wannan yaƙi na Bahran, ya ce lamma balaga sallama, lokacin da labari ya ishe wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, anna jam'an min Bani Sulaimin, cewa wasu dandazon jama'a daga kabilar Bani Sulaim, yuriduna al-gara ala Madina, suna so su kai farmaki, shine gara al-hujum. Suna mitin, sun taru, suna so su kai wa garin Madina, headquarter na musulunci, hari. Duba kafiri ba, shi fa baya gajiya ba.
A yi ta yi dai, a yi ta yi. To sun taru akan cewa za a kai wa Madina, headquarter ta musulunci, hari don a gama da addinin Allah, a gama da manzon Allah sallama, a gama da musulmi gaba ɗaya. Su manufarsu kenan. To da manzon sama ya samu labarin haka, don annabi sama yana da masu leƙen asiri, akwai DSS ba wanda zanga binciken abubuwa dan kada a zo a afka musulmi ba sani ba. Fasara ilaihim, sai musulma ya tashi ya tafi dan ya tare su kafin su iso garin Madina. Fi 300 min ashabihi, ya ɗauki sojoji guda 300 suka tai da manzon sallama don a tare wa'annan bayan Allah, a hana su ta'addi akan daula ta musulunci Madina. Da sittin khalawun min Jumada al-Ula, wato 6 ga watan Jumada al-Ula abin ya faru. Da annabi zai fita, ba a barin gari haka in za a yi tafiya. Wannan karatu ne ake koya mana, amma har yanzu mun kasa ganewa ba. Ko a harkar kasuwancin ka duba yanzu, wasu ƙabilu a Najeriya sun yi fintin kawai wallahi mana. Zai ɗauko yaro ya sa shi a shago, bayan ya ƙware sai ya buɗa mai nashi shi ma, ko ba haka ake ba? Amma mu kafin mutum ya haka ba da wahala, zai ta mai bauta kawai ila ƙiyami sa'a, sai ya mutu shi ya tashi ba abin komai a hannun shi. To haka ɓangare na kasuwanci, kowane ɓangare da ka sani na rayuwa a koya wa wasu, saboda idan kai baka nan wani ya ci gaba da aikin Allah. Allah saka Sheikh Al-Ustaz Al-Doktor Muhammad Suleiman Adam da Alkhairi, ya yi ta nuna mana prof, eh, shine ustazin ai. Saboda haka ya nuna mana hanyoyi da dama wanda don baya nan karatu ba zai tsaya ba. Kuma shi ne abin da ya kamata kenan. Shi abu kamar rubi, Allah ya gafarta mishi, haka yake. Da dattijan da suke zama duk sun san haka. In zai tafi zai bar littafi ga wani malacin ɗaliban sai ya ci gaba da karatu. Ba ma ba a kulle makaranta ba, in malami baya nan shikenan. Ko shago kai da shi a ce a kulle shi, in baka nan shikenan, ai akwai asara da yawa. Saboda haka ya kamata wannan dai suna koya mana abubuwa da yawa. Shi yasa annabi nan wurin da zai fita ya je Bahrain ɗin nan dan ya tare wayannan mutane suke mitin za su yi garin Madina, wa khallafa alal Madina, sai ya sa wakili a garin Madina wanda zai miye gurbin sa kafin ya dawo. Shine wa? Ibnu Umm Maktum, shine Abdullahi ibn Umm Maktum. Wannan makaho ne, amma kuma ga Qur'ani, ga kuma ilimi na fiqhu, ga Alqur'ani mai girma, ga hadisin sallama. Kafin annabi ya dawo shi ke riƙe da Madina. Walamma wasala ila Buhran, lokacin da ya kasa Buhran ɗin nan, tafarraqu, sai wa'annan jama'a suka ɗaiɗaice, wannan yi nan, wannan yi nan, suka karkasu, suka rarrabu, kowa ya kama gaban shi, sun tsorata, sun firgita. Walam yalka kaidan, saboda haka wannan yaƙi ba a yi shi ba. A ne ba haɗa wani kaidi nasu ba na fito na fito a ce za a gwabza, ba a yi ba. Faraja a manzan asama ya dawo, ba a yi wannan yaƙi ba. Amma akwai bayanai da yawa a ƙasan wannan al'amari. Saboda haka wannan gazwatu Buhran da makaranta, wato yaƙi ne wanda wannan ka ce maka gazwa, me gazwa? Dan akwai sariya, za mu shiga sariya yanzu bayan wannan dan mu gane bambancin su. In an ce gazwa, hiya allati kharaja fiha annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce wanda manzon ya fita bi nafsihi, da kansa. Yaƙi ne ya fita da kankin kansa, dan annabi ya yi yaƙuna wajen 28. Wancan lokacin mun ce 18, wajen 18 ya haka, wajen yaƙuna 28 wanda annabi ya fita, gazuwa ake ce musu. To in an ce gazuwa shine dan an ce gazwatu Buhran ko yaƙin Buhran, to annabi ya fita wannan yaƙi, shi ake ce mai gazuwa dan kankin kansa. Shin wannan yaƙi annabi an yi yaƙi a cikinsa, yaƙi ya auku ko ba a yi yaƙi ba? Ana ce mai gazuwa dan wannan yaƙin ba a yi shi ba. Da suka ga annabi sallama da sahabbai sun taho da sahabansa guda 300, suka firgita, suka dinga hawa kan dutse suna gudu, sun tsorata. To wannan yasa kaga cewa akwai lokacin da sahabbai suka fita su ma za su je yaƙi, wani abu guda ɗaya taimake su, kafiran nan suka firgita, suna asuwaki dukansu mala, dan sunna ce da musulma, kowa na asuwaki, ana asuwaki. Da arna suka hango jama'ar dandazon musulmi suka ce, kai, wa'annan bayan Allah itace ma ci suke, balle mutum, sai gudu.
Duba sunna ta Annabi suka riƙe ba, Allah ya taimake su yin aswaki. Da an ga suka gansu kawai suka ce, to wannan ba lafiya ba, in dai mutumin za ga yana cin itace, to in ya kawo mutum kuma ya za yi? Nan suka gudu, aka samu nasara. Shi yasa mu ci gaba da riƙe sunnan musulma, kada mu yi wasa da ita wallahi, ko mun kankanta ta. Akwai sunan da muka bar su, muka yi wasa da su, ba ma aiwatar da suna ganin ma ba wani abu ne. Wani ma yana jin kunya ya ce zai amfani da ita. Misali yanzu ga dan uwanka kana son shi don Allah, mutum ne mai addini, ya riƙe addinin musulunci, ka ce ya fulan, ya wani, inni uhibbuka fillah, ni ina son ka don Allah. Kai kuma sai ka ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fihi, wanda ka so ni dan shi shine Allah, kai ma Allah ya so ka. Kaga sunna ce amma an ƙaurace mata. Wani ma kunya yake ji ya ce yana ƙaunar ka don Allah. Kuma lada ake samu mai yawa dan ka so mutum dan Allah, kai ma Allah zai so ka. In ko Allah ya so ka, sai ya kira Jibril ka ya ce ya Jibril, inni uhibbu fulan, ni ina son wani dan wani jikan wani, faj'al mahabbatuhu fil ard, ka sanya soyayyarsa a bayan ƙasa, kowa ya ji na son shi. Saboda haka mu dage irin wannan sunnoni. Aswaki abu ne kyakkyawa, ana buƙata bayan Allah mu riƙa yin shi. To wannan shi ake ce mai gazwa, yaƙin da manzon Allah sama ya fita kankin kansa. An yi yaƙin ko ba a yi ba? Banu Sulaim da muka ce kuma su ne kabila ce ta Larabawa babba, tana zaune a gefen garin Madina, amma suna so su shigo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Buhran, mun ce Buhran, gazwatu Buhran ko yaƙin Buhran. To me Buhran? Wani wuri ne tsakanin Makka da Madina yake, min jihatul Hijaz. Yace wannan yaƙin ba abin da ya faru, musulma bai fuskanci makiya a wannan yaƙi ba, sun fito an yi fito na fito, ba a yi yaƙi ba. To sharhin wannan gazwatu Buhran shine bayan yaƙin Uhudu aka yi, to istamarat ba'adu alqaba'il, sai wasu ƙabilu na Larabawa suka ci gaba da tattaunawa, suna tunani yaya za mu afka wa Madina da yaƙi. Ƙabilu ba ɗaya ba biyu ba. Bayan yaƙin Uhudu da aka yi shekara ta 3 bayan hijira, duk a wannan shekarar ne, sai su dinga zama don an yi Badar sun ji jiki, an kashe mutum wajen 70 manya-manyan kafirai, an kama 70 a yaƙin Badar wanda aka yi a shekara ta 2 bayan hijirar musulma, a watan Ramadan, a 17 ga watan Ramadan aka yi wannan yaƙi na Badar. Musulmi na azumi fa, amma suna gwabza yaƙi. Wasu na azumi wanda za su iya, wasu kuma sun ajiye azumin su. To bayan yaƙin Uhudu sai suka tattau suka ce kai, ya kamata dai mu kai wa Madina hari. Daga cikin wannan ƙabilu akwai Banu Sulaim da muke magana a kansu. Lokacin da labari ya ishe musulma ga fashirin da suke za su zo su afka wa garin Madina, Annabi bai wata wata ba, ya jira, ya ji labari, an gaya mai lalle waɗannan mutane ba suna nan suna shiri. Inda nan ne yanzu aka kawo wa shugabanni, to gashi ba ana so a afka wani ƙauye, a ɗauki mataki, ana ɗauka sai an gama kashe mutane 300, 200, sannan bayan kwana biyu uku sai a ce to shugaba yana musu jaji. Shi annabi baya haka, da ya ji zai ɗauki mataki, ba ya ga jinin bawan Allah ɗaya ya zube a ƙasa ba. Don Annabi ya ce la zawalil Ka'aba, a ce Ka'aba ta rushe, ahwanu inda Allah, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da a ce min qatali rajulin muslimin, a ce musulmi ɗaya an kashe shi. Ba ka kamata shugabannin su dinga ji, wanda Allah ya ba shi jagoranci, kada ya yarda da an ji labari. Muna da SS nan, DSS ga su nan, ga jami'an tsaro daban-daban Allah ya ba mu, kuma ƙwararru a Najeriya na. Wallahi mu gode ma Allah, aikin ne dai kawai ba za a yi ba, amma Allah ya mana wannan ni'ima. Duk abin da ake so a gano, wallahi ka bar su yi aikin su. In dai aka bar su yi aiki, sojojin da za su yi dogon da aka na jihar alƙali ba, da rijiyar da aka jefa da sauransu, ka duba da sojojin da suka yi aiki malam, ba sha'awa. Kuma wanda suka yi aikin nan gaba ɗaya, suka yi wannan ta'addanci, aka kamo su, amma da ƙarshe ne aka ce yanzu magana kana jin ma an gama fa kenan, gobe ma wani zai ƙara yi, ga yana ko yana ta faruwa. Allah ka tsare mu. To ya kamata mu ɗauki matsayin irin wannan, shugabannin su ɗauki matsayin irin wannan. A ne bai wata wata ba, tunda yanzu mitin suke ba, amma an kawo manzon Allah labari suna so su kawo garin Madina hari. Annabi wata wata ba ya tsaya wai har sai an kawo mai harin nan, a'a, bal kharaja ilaihim, Annabi kawai sai ya fita Cikin da sojoji 300 daga cikin sahabbansa. Da Banu Sulaim ne suka ga cewa lalle fa annabi ya samu labari ya fito sallallahu alaihi, sai suka tsorata, suka wawwatsu, suka dinga hawa kan dutse suna gudu. Saboda haka kaga kenan Allah ta'ala ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu, wanda yake nuna mana wato ƙarfi na musulmi a wannan lokaci da kuma kwarjininsu. Ya isa wani lokacin ma kaga yaƙin ma an tayi ba a yi shi ba, da sun ga musulmi kawai sai su gudu. Kamar da baku labarin wannan masu yin aswaki, an hange su an gudu. Wannan shine a takaitan takaitawa daga da wannan yaƙi na Buhran da kuma ma'anarsa da kuma ina aka yi. Allah ya mana jagora. Sai sariya.
بسم الله الرحمن الرحيم. سريع. لما تيقنت قريش أن طريق الشام من جهة المدينة أغلق في وجه تجارتهم ولا يمكنهم الصبر عنها لأن بها حياتهم، أرسلوا عيرا إلى الشام من طريق العراق، وكان فيها جمع من قريش منهم أبو سفيان بن حرب وصفوان بن أمية وحويطب بن عبد العزى. فجاءت أخبارهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسل لهم زيد بن حارثة في 100 راكب يترقبونهم، وكان ذلك في جماد الآخرة. فسارت السرية حتى لقيت العير على ماء اسمه القردة بناحية نجد، فأخذت العير ما فيها وهرب الرجال. وقد خمس الرسول صلى الله عليه وسلم هذه حينما وصلت له.
Masha Allah, mumtaz. Sariya. Ita kuma an ce sariya shine yaƙin da manzon Allah sama bai fita ba, ya tura wani daga cikin sahabbansa don ya je wannan yaƙi, shi ake ce mai sariya. Bambancin gazuwa ya je da kankin kansa, an yi yaƙin ko ba a yi ba, amma sariya bai samu zuwa ba, ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa, shi ake ce mai sariya. To sariya kenan. Lamma tayaqqana Quraish, lokacin da Quraishawa, mushrikan Quraisha suka samu yaƙini, tabbaci a zuciya, anna ɗariƙi Sham, hanyar zuwa Siriya shine Sham, min jihatil Madina, daga ɓangaren Madina, uglika fi wajhi tijaratihim, an riga an rufe ta ta ɓangaren kasuwan da suke zuwa, ba dama yanzu su bi wannan wurin, saboda sun ɓaro aiki, sun taɓa musulunci da musulmi. Wala yumkinuhum as-sabr anha, ko ba za su yi haƙuri ba a ce ba wannan kasuwancin ba, a ce su je Siriyan nan abin zai wahala a ce ba sa zuwa. Li'anna biha hayatuhum, domin nan ne rayuwar suke su gaba ɗaya, tattalin arzikin ƙasar abin na Qurayshawa shine kasuwanci. In ba kasuwancin nan to lalle fa sun kaɗe, al'amari ya rincaɓe, ya lalace. To tunda musulmi sun gane haka, ina ne za a karya wa ƙarfin su ta wannan hanyar ne. Shi yasa masu ɓacin addinin musulunci, ƙasashen Turawa da suraye ba, shi yasa ake cewa mu amfani da damar da Allah ya ba mu karya kasuwancinsu. In da suna sai da kayan nan amma suna cin mutuncin manzon Allah sai su da addinin Allah, ba sa ƙaunar mu, to sai mu yanke mu daina siyan kayan su. Ba shi kenan ba? To za ga sun karye, sun yi laushi, ba za su ƙara ba. Amma ina, kamar ana zuga mu, wanda ya ce baya ƙaunar ka amma shi kake ƙauna. Yabi ɗan ƙwallon da ake magana, wanda mai sunan shi ne ma, wanda abin da za ga musulmi suna siyan riguna suna sawa irin nashi saboda ƙaunar suke, shi kuma ya ce bai ƙaunar musulunci da musulmi ma gaba ɗaya. Allah ka sani. To wannan sun kasa yin haƙuri, ba za su yi haƙuri akan rashin kasuwancin nan ba. To da suka ga haka dai abu ya ci tura, arsalu Iran ila Sham, sai suka aika wasu fatake da za su je su yi musu kasuwanci don a samu arziki zuwa ƙasar Syria, amma ba ta hanyar suka saba bi ba. Nan wurin ba ɓangaren Madina ne, za a iya cankar su. Min ɗariƙil Iraq, sai suka canja hanya suka bi ta hanyar Iraki wanda za ta kai su har zuwa Sham. Wa kana fiha jam'un min Quraish, akwai Qurayshawa da yawa a cikin wannan fatake suka tafi yin wannan kasuwanci da suka canja hanya. Minhum, daga cikin wannan bayan Allah, Abu Sufyan bin Harb, shugaban su kenan. Akwai Abu Sufyan bin Harb da Safwan bin Umayya wa Huwaybib bin Abdul Uzza. Wayannan suna daga cikin manyan manyan Qurayshawa wanda suka tafi wannan tafiya don yin kasuwanci zuwa Siriya. Faja'at akbaruhum, sai labarin su ya zo wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, labarin su ma ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zo kasuwanci ne, ba wai yaƙi ba ko? To amma maƙiyan Allah ne, sun riƙe kayan musulmi a Makan ba kuma ta ba. Wani zai hijira ya bar 'ya'yansa da matansa wanda ba su biyo shi ba, ya bar gonarsa, ya bar dukiyarsa, sun zauna a kai. Yanzu ga wata dama sa samu. Annabi ya ji labari ga waɗannan bayan Allah fa sun canja hanyar suka saba bi ta gefen Madina, sun kama hanyar Iraq don su je kasuwanci zuwa Syria, zuwa Sham. To labari ya ishe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa arsalahum Zaid bin Haritha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Zaid bin Haritha, shi yasa ake ce mata sariya. Kun ga ba da kansa ya je ba, yanzu ya ɗauki wani sahabi ne daga cikin sahabbansa wanda yake ƙauna. Mun san dalilin ƙaunar da yake mishi ba, ƙauna ce mai girma Zaid bin Haritha. Har ma daga baya ma ake ce mai Zaid bin Muhammad, saboda ya yi wa manzon Allah abin da annabi ya ji daɗi. A lokacin da aka zo za a fanshe shi, ya ce a'a, shi fa ya ga wurin zama, ba zai bi iyayensa ba da ɗan uwan babansa da danginsa, ba zai bi su ba. Da sun zo su fanshe su biya, dan matsayin bawa yake. Ya ce shi fa ya ga wani abu a wannan wuri, ba zai bar shi ba, yana son Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi saboda jin daɗi to Ka'aba yana yekuwa, yana gaya mutane, yana cewa ku shaida anna Zaidu ibni, daga yau Zaidu dan Haritha ya zama ɗana, ku dinga ma kiran shi Zaid ibn Muhammad, saboda ƙaunar da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita annabi sallama akan iyayen shi, akan danginsa, akan kabilarsa gaba ɗaya. Saboda nan daga bayan aya ta sauka aka hana tabanni, ba za ka ɗauki yaro ba ka ajiye shi a gidanka, ɗan wanka ne ko ɗan ƙaninka, ana kiran shi da sunanka. Wannan Qur'ani ya haramta mana wannan. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. In za ku kira su, ku kira da sunan iyayensu, shine adalci a wurin Allah. Amma ka sa yaro da sunan baban shi amma ana kiran da sunan baban wani, wannan kuskure ne. Sai Qur'ani ya ɓata wannan tabanni da mutum zai ɗauki ɗa ya riƙe shi kuma ya sanya mai sunan shi, ana kiran da sunan shi ba sunan baban shi ba. To saboda haka ya tura musu wannan Zaid bin Haritha, wanda annabi yana ƙaunar shi gaya, yana ƙaunar kuma ɗansa ma Usamatu bin Zaid bin Haritha. Shi yasa ko wani abu aka yi a garin Madina, idan an ga abin ana tunanin waye zai tunkari manzon Allah ya mai magana. In aka rasa sai a ce to a yi wa Usama ɗan Zaid, dan san uban shi ma ya afka kan sanya ya koma kan shi ma. Annabi yana ƙaunar shi gaya. Yasa lokacin da wata mata ta yi sata cikin Qurayshawa, babban mace amma ta yi sata, kuma abin ta sata ya kai rubu dinar, dole a yanke hannunta. Aka ce to yanzu abin kunya ne a ce kamar wannan mata da dangi manyan mutane, a ce yar minista ce ko shugaban ƙasa, a ce kuma a je a yanke mata hannu. Anya wannan abin zai yi kuwa? To yanzu wa zai yi wa manzo sama magana? Dan annabi zai yanke mata hukunci. Shi ba ruwan shi. Aka ce ba mai iya manzo sama magana sai Usama bin Zaid, dan wannan bawan Allah. Aka ga Usama, shi kuma ya tafi ya je samu manzon Allah, sai ya rasulullah, ga wata baiwa Allah ba ta yi sata cikin Qurayshawa, yar kabila, babbar kabila, in aka yanke mata hannu akwai abin kunya. Annabi kafin ka ce mai fuskar ta jajawur, ta canja mana. Ya ce ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai ne ka zo ka yi ceto a cikin haddin da Allah ya ce aikace ka yi, har kai ka isa haka? Ya Usama, kai za ka hana a yi haddi na Allah, haka kana neman ceto ka ai mata haddi? Ya ce dakata ka je, law kanat Fatimatu bint Rasulullah sariqat laqata'tu yadaha. Ya ce babbatun wani a duniya, wallahi da iyata Fatima za ta yi sata, wallahi da na yanke hannunta. Wannan shine adalci, shi zai da musulmi lafiya. Ibn da ke ƙaunar Fatima ba za ta taho daga gidanta ba, gidan Sayyidina Ali, dan ta ga mahaifinta da gaishe shi. In ta shigo ta yi sallama, annabi yana jin muryarta zai tashi yana marhaban bi binti Rasulillah, maraba da ɗiyan manzon Allah. Ya kamo ta, ya rungume ta, ya ajiye ta inda yake zaune, ya ce zauna, me kike buƙata, me ya kawo ki? Ya tambaye ta, su yi hira, ya raka ta har gida. Amma ya ce wallahi da ita za ta yi sata da yanke hannunta. Sai ga ƙasa ta zauna lafiya. Amma ɗan wane babban mutum, minista, shugaban ƙasa, ɗan wani kwamishina, ɗan wani gwamna ya yi ba daidai ba, a ce a ƙyale shi. Ga ɗan talaka an kawo an mai bulala saboda laifin da yi shi, wancan a ce a ai wannan ba a taɓa su, ba sa taɓuwa. Ba yanda za a yi ƙasa zauna lafiya wallahi.
Wayanda ake karewa daban, wayancan ba su da galihu, ko jami'an tsaron ma ba a kai musu. Wallahi sai Allah ya tambayi shugabannin akan haka. Ne ba ce wai an zaɓe ka kawai ka kare wasu jama'a daban wanda wasu. Shi manzo Allah ya ce ba zai yi ba, tunda har ta yi satan nan, kuma satar ta ya kai rubu'u dinar, dama akwai sharuɗa wajen guda tara wanda kafin a yanke hannun ɓarawo sai an bibiya. Daga ciki akwai wannan ya yi sata ya kai rubu'u dinar, ko ta yi sata ya kai rubu'u dinar, ko ya yi a wani hirzi inda aka rufe aka kulle. Amma dan ka ajiye abinka na masallaci wani ya ɗauka, ba a ce mai ɓarawo ne, idan ka bai wani suna daban kuma nan ba za a yanke mai hannu ba sai ya kai hirzi tukuna. In mahaifin mutum ya ɗauki kayan shi, bai cewa a kai shi a yanke mai hannu, dan anta wa maluka li abika, kai da kayan na gaba da duk na babanka ne. Haka zo kana wani rashin kunya ka ce a kai ka nemo kuɗin ko babanka ya fa. In ya ga dama kawai ka je ka samu 30,000 ko 20 albashin ka, ya ce to kawo yaro ga yar 10,000 ka je ka ɗan yi, na san dai kana hawa mota, 20,000 kuma sai a mai ce fa ne ko to Allah maka albarka. Allah sa yana samun irin wani yaya mutum ya ɗauko albashin shi kawai ajiye baban shi ya ce baba ka ɗauki abin da ya maka, na samu na mota ne kuwa. Akwai su ba su da yawa, amma muna cewa muna neman albarka. Mahaifiyarka tana nan, ka nemi kuɗi, wala ba san albashin ka ba, ba sani ba, mahaifinka bai san albashin ka ba. Kana ɓoye ɓoye ba ka so masu gane. Ina musulunci a nan? Ina neman albarka a nan? Magabata haka suke wallahi malam, ba sa ɗaukan kuɗi su miƙa wa ba su ya karɓa da hannu, a'a, suna ganin ƙasƙanci ne ma. Ka ɗiba ka ajiye mishi, ya ɗebi abin da yake so, sauran kuma abin da ya rage ka ɗauka kai maka je kai, za ka yadda Allah zai ma albarka cikin rayuwarka. Amma ba mu so ma su gane ma nawa muke ɗauka. To wannan kenan shine Usama bin Zaid bin Haritha. Wannan muna magana akan baban shi ne Zaid bin Haritha, wanda Annabi sama ya tura shi wurin wayannan ba dan ya tare nan yawa fi ma tirakibin, ya tafi da jama'a sojoji dakaru guda 100, soja 100 aka bashi, annabi ya bashi su tafi dan a yi maganin wannan fataken, a ƙwace abin da ya suka zo da shi. Kaga ya zama arziki na musulmi. Yatarqabunahum, suna sauraro don samu su cafke su. Wa kana zalika fi Jumada al-akhirah, wannan ko ya faru a Jumada al-akhirah. Fasarat as-sariya, to nan ne fa bayan annabi ya ba da soji 100, ga Zaid bin Haritha shine shugaban su, suka tafi, shine fasarat as-sariya. Wannan jama'a na soja da annabi ya tura suka ci gaba da tafiya hatta laqiyat al-ir, har suka tadda wannan fatake wanda za su je Siriya ɗin nan su yi harkar kasuwancin su, suka bi ta hanyar Iraki. Alama in ismuhu alqardata, suka haɗu da su a wani wuri wanda ruwa ne a wurin, ana ce mai alƙardata. Wuri ne na ruwa ne a wannan wuri da ake kiran wurin alƙardata, bi nahiyati Najd, a ɓangaren ƙasar Najd. Fa akazat al'ir wa ma fiha, suka kame wannan kayan fataken gaba da abin da suka zo da shi da abin da yake ciki. Wa harabar rijal, wayannan mazaje da suka taho Qurayshawa suka gudu. Kaga yanzu duk abin da suka rubuta raƙuman da kuma kayan abinci da suka siyo da kaza da kaza, duk an tara shi wuri guda, yanzu ya zama ganima na musulmi. Da suka tattara wannan abu, wa qad khammasa rasuluna hazihi hina ma waslat lahu. Kaga cikin su ba wanda ya ɗauki komai a ciki. Zaid bin Haritha ba abin da ya ɗauka a ciki. Aka tattaro wannan ganima gaba ɗaya, aka kawo ta wurin manzon Allah sama. Ana kawo mai shi kuma ya ɗauki khumusi, aka sanya shi a baitul mali muslimin, 1 over 5 na wannan abin da aka samu. Abin da ya rage kuma aka raba wa jarumai wa'annan sojoji da suka je wannan yaƙi su 100 ɗin nan. To shi ma akwai bayanai a ƙasa da ya kamata mu ƙara dubawa. Wannan sariya, jama'a da annabi ya tura don su je su tare wa'annan fatakai Ƙuraishawa da suka je kasuwanci a Siriya, shine wanda ya zama su jagoran Zaid bin Haritha radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai da. To menene dalilin wannan sariya din? Yace bayan musulmi ƙarfin su ya kai a Madina, sai ya zama hanyar da Qurayshawa suke bi ta kasuwanci zuwa Sham ba ta da aminci, saboda yanzu musulmi sun samu ƙarfi, ko ina akwai dakaru an sa, akwai masu leƙen asiri, kuma nan ne hanyar za su zama Siriya. Dalilin yaƙin kenan da aka tura Zaid bin Haritha ya je dan ya tare su. Sai zama kasuwancin Qurayshawa shine tushen arzikinsu, su kasuwancin nan da shi suke takama da shi, in aka ce ba shi ba magana. To.
To lokacin da Qurayshawa suka ji tsoron wannan kasuwanci zai iya lalacewa, ba da yanzu ba hanyar za su tafi su siyo kaya, su kai kayan su su siyo a ƙasar Siriya, Sham, banda wannan hanyar suka saba ta garin Madina. To kuma gashi Madina yanzu al'amura sojoji sun yi abin nan, sojin musulunci sun samu ƙarfi, musulunci ya samu alfahuwa. Wa salakat tariqul Iraq, sai suka ce kai, bari mu canja hanya, mu bi hanyar Iraki kawai. To shugaban tafiyar nan tasu su Qurayshawan wannan da ya taho da su daga Makka, Abu Sufyan bin Harb, na ma duk jagorancin yaƙi dan jarumi ne, shine a gaba. Akwai Safwan bin Umayya, akwai Huwayb bin Abdul Uzza, su ne manya-manya daga cikin wannan fatake da suka tafi. Lokacin da Musulma ya ji labari na wannan fatake, sai ya aika Zaid bin Harisa, Allah ƙara mai yadda, ya zama shine shugaban wannan sariya, dan ya je ya tare su, shine itiraf, ya je ya tare su. To me ya faru lokacin da wannan sariya ta isa wannan ruwa na Alagar data kusa da Najd? Sai musulmi suka farma wannan kafila, wannan fataki. Suna farmu suka cewa ba da gaske suke, sai suka fara gudu ba gaba ɗaya, suka gudu suka bar kayan. Sai musulmi suka samu ganima, abinda suka zo da shi na musulmi suka kwashe na dukiya da kayan kasuwancin su. Sannan Zaid bin Harisa ya dawo da ganima mai yawa zuwa garin Madina. Manzon Allah sama kuma ya raba wannan ganima gida biyar, kamar yadda Allah ta'ala ya mashi umarni a cikin Alkur'ani mai girma, aka raba ta gida biyar. Saboda haka abin da ya faru kenan. Bayan kuma an kai, mun ji abin da ya faru da musulma ya raba ta gida biyar, kashi na ɗayan nan cikin biyar aka sa a baitul mali muslimin, ya raba kuma sauran zuwa ga mujahidin wanda suka je wannan yaki. Wannan shine ƙarƙashin sariya ta Zaid bin Haritha. Yace to akwai hukunce hukunce kafin mu ci gaba da fa'idar da yake cikin wannan sariya ta Zaid bin Haritha. Na ɗaya, mashrutul akhdh bil asbab. Mun koyi lalle mai riko da sababi, kada ko mu ji abu ana tunanin zai faru zai faru, mu zauna ba mu ɗauki mataki ba. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kun ga manzo sallama bai yi wata wata ba, ya ce bari a ɗan saurara zuwa wani lokaci kaza har sai makiyan sun shigo garin Madina kafin ya fita. Bai haka ba, ya fita yana abin nan ɗansu, yana tsinkayen me zai faru. Ya tura kuma don a yi musu zaman dako a carke su. Tun daga gazuwa ta Buhran mun ga abin da ya faru. Muna haɗa abin ne gaba ɗaya, abubuwan da muka fa'idantu a gazuwatu Buhran da kuma sai wannan sariya ta Zaid bin Haritha. Kun gane sama bai wata wata ba, sai da ya sanya shi ya fita da kanshi, wannan kuma ya tura, ba wai sai an zo an same su a gida ba. Shi yasa Allah ta yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma: a'udhu billahi minash rajim, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ta'ala yake cewa ku yi musu tattali gwargwadon abin da kuke iyawa, min quwwatin, na dukkan wani ƙarfi. Kaje bai ce min alquwwa ba, sai ce min quwwatin nakira.
Nakira.
Kada ka ce a akwai ka sai bindiga, sai kaza, sai duk abin da ya faru. Yanzu gashi an ci gaba, akwai makamai na ƙare dangi ko da ake fama da to daular musulunci tana iya wata mallaki wannan, saboda barazana ta yi yawa. Makiya Allah za su yi za su gama da ku cikin sakan kaza, ana muku barazana. Shi yasa Allah ya gaya mana tuntuni shekaru aru aru, amma ba mu yi wannan ba sai yan kaɗan cikin ƙasashen musulmi, inda za a ce ka lissafa ƙasashen da suke da nukiliya a ƙasashen musulmi guda nawa ne? Da ana ce maka Pakistan, sai a ce kuma ina ne? Ɗan ɗaiɗaiku. Amma su sun yi tattali, abinda Qur'ani yake faɗa su sun yi aiki da shi, mu kuma yi watsi da shi. Shi yasa ake mana barazana, za a gama da mu, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma duk ƙasar da aka suna da wannan, wallahi labarai na gaskiya a ƙasa, kada a zauna haka nan kawai. Shine amfani DSS, SS ɗin da muke da su da sauransu. Wasu ya kasance yana dogara akan labarai ingantattu kafin ya ɗauki mataki ba. Saboda haka yana muhimmantuwa gaya ya dogara akan labarai ingantattu kafin ya ɗauki mataki, dan sai ya tabbatar lalle ba ga za a kawo musu hari, to kafin a kawo ka zai fita. Shi yasa nake cewa alharbu khud'a, shi yaƙi fa ɗan zamba ne ba. In baka iya dabaru na yaƙi ba, to yanzu a cika da yaƙi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa. Abu na uku, abu da muka fahimta a cikin wannan gazwatu Buhran da kuma Wannan sariya ta Zaid bin Haritha, al-iqtisadu quwwa lid-dawla. Ashe kenan tattali, kasuwanci ba ƙaramin ƙarfi ne ga daula ba.
Na'am.
In ta rasa shi ba, ta rasa abubuwa da yawa. To ga yanzu kasuwanci ma yana gagare mu, noman ya gagara saboda irin wasu abubuwa suka shigo mana wanda da can ba a san su ba, na rashin tsaro. Domin kaga su kasuwancin Qurayshawa yana nan tsaye akan tijara ne, duk sun dogara akan kasuwanci. Amma falamma dayyaka alaiha, lokacin da aka takura su ba hanyar za su je su yi wannan kasuwancin, ya ufat qudratuha, sai ƙarfin su ya ragu, suka kasa yi musulmi wani abu, suka kasa yaƙar musulmi saboda an tare hanya, ba za su yi bin wannan ba. In suka tafi hanyar Iraki kuma aka je hanyar Iraki ma aka tare su. Ya kamata musulmi ya tsaya tsayin daka, ya yi dinga sana'a, ya samu wani abu yana yi, ko da malami ne a saman akwai wani abin da yake yi zai kawo mai arziki, ba ya dogara kawai da abin da albashin da za a ba shi ba. Dan ba da tunani yanzu akwai wani masallaci a Najeriya da ake biyan 500,000 ga liman, kila sai yanka da sai dai masallacin Yarbawa kila. Allah ma sai na Yarbawa, magana gaskiya kenan.
Na arewa babu.
Wanda bai je ya nemi arziki ba, yana da 'ya'ya, zai kai su makaranta, ya musu kaza, ba lafiya ya kai su asibiti, kana tsammanin wannan albashi zai kai shi? Ya je ya nemi arziki. Yasa sabai kana sayyidina Abubakar da kanshi bayan ya zama khalifa ma, aka ga ya fito zai tafi kasuwa, aka ce ba kana khalifan musulmi ka tafi kuma? Yace to ya zan yi? Dole zan nemi arziki zan ba wa iyali na. Aka ce a yi haƙuri, za a yanke mai daga baitul muslimin abin da zai ishe shi gwargwado. Sannan fa ya yadda ya zauna. Amma ba a zama hakan. To da haka mu yi ƙoƙari mu ci gaba da kasuwanci. Wannan yana nuna mana lalle kuwa ba ƙarfi ba a soja ba ne fa kawai ba, a'a, tattalin arziki yana ciki. Ko kana da ƙarfin soja ba tattalin arziki, wala nan za ka iya cikin sauƙi. Na huɗu, ana son kuma a riƙa biyayya ga ƙiyada, shugabanci. Zaka ce wannan shugaba ne, a mai biyayya ko da ɗan kare a wurin. Kada ka ce a kai ba, a Allah kake biyayya da manzon shi. Shi yasa ba limanci, an ce an sa mutum liman ne, annabi yake cewa a cikin hadisi, me yake cewa? Ju'ila al-imamu li yutamma bih, an sanya liman dan ai koyi da shi, in yayi sannan ku yi, in ya ce ka ayi kada ku yi. To sai ka sa shugaba, ko tafiya da mutum sun kai uku, ku sa shugaba a cikin ku. In ya ce kai hanyar nan ta yi nisa, ba za mu bi ta ba gaskiya, kilomita sai ka share kilomita 30, can kwa kilomita 25 ne, sai a to me a ciki, muna da kuɗin mai ai, ce a mu mutum ne, ko ka saba mai kusa amma Allah. Saboda haka wanda yana nuna mana lalle da'a ga shugabanci. Domin kun ga Zaid bin Haritha nan ya zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi kulli aman wa diqqa. Annabi ya tura shi da soja 100, aka je aka kawo dukiya mai yawa, amma bai ɗauki komai a ciki ba. Ya zo ya yi yaƙin nan ba ma yi yaƙin ba, sandan shi sun gudu, ya tattaro dukiya gaba ɗaya kawo, bai ɗauki komai ba, sai da aka kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ke cewa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, wa ulil amri minkum, da kuma shugabanni daga cikin ku. Yin sai sun suratul Nisa aya ta 59. Abu na biyar da muka koya cikin wannan karatu, al-indibat fi taqsim al-ganaim. Ku duba tsari wurin raba ganima da annabi ya bi tsari, aka raba kashi biyar, kashi ɗaya aka sa a cikin baitul mal muslimin, sauran kuma aka raba sojoji wanda suka je yaƙi. Ku duba fa, lam ya'khuz akhadha shay'an li nafsi, bal qaddamat al-ghanaim lin nabi sallama. Ku duba wannan shugaba da aka tura shi, inda mu ne yanzu ake tsammani a ce an tura wani colonel ko wani brigadier general zuwa wani wuri, an samu ganima ta biliyan 357, aka ce kawo ta gaban shugaban ƙasa gaba ɗaya, daga abin da aka samu na ƙasa ne, bai ɗauki komai ba. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sai wanda Allah ya taimaka. To shine fa abin da Zaid bin Haritha ya gaba ɗaya, ya ɗebo duk wannan abubuwa a kawo. To ana buƙatar amana, shi kuma sama ya raba da adalci. Shine Allah ta'ala ke cewa wa alamu anna ma gadimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasulihi. Saboda haka ku sani cewa abin da kuka samu na ganima, to khumusinsa na Allah ne, 1/3. Kaga manzon Allah ya adalci, ya raba wannan dukiya da aka samu a wannan sariyar da aka tura, aka samu wannan dukiya aka raba ta kashi biyar, kashi ɗaya aka sa baitul mal muslimin. Shi wanda aka aika ɗin bai rage komai ba. Sai suratul Anfal aya ta 41. To akwai maganganun magabata dangane da wannan abin da makaranta yanzu.
Gazwatu Buhran nan da kuma sariya ta Zaid bin Haritha. Imam Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yake cewa manzon Allah ya kasance ya dafa al'adu qabla an yasila ila almuslimin. Annabi abin da yake da ya ji labarin wasu makiya suna so su shigo garin Madina, to yana ƙoƙarin ya tunkuɗe su kafin ma su iso ga musulmi. Saboda haka dan wannan yana kiyaye aminci na daula na musulunci. Ba abin da ake ki a ce a bar shi ya shigo, wannan abin ana ƙin shi, ba za su yadda ba. Saboda haka sai sun maida shi. Ba irin ba ne a baka wuri ka tsare, kana custom ko immigration da sauransu, wani zai shigo da wani abu da zai cuci ƙasarka, dan an baka wani abu na duniya ka karɓa, a shigo kowa ma ya hauka sai in ƙwaya ce. To wasu ana samun bayan Allah cikin wannan bayan Allah custom ko immigration suna daƙile abu, amma ga abin a baya kici ya kicin yawa, saboda wasu kuma ba su bari ba. To annabi yakan yi wannan ya tare wata ɓanna kafin ta shigo. Ibn Kathir, Allah mai rahama, yake cewa ya kasance saraya da annabi sallallahu yake aikawa dalili ne na raunana ƙarfin Qurayshawa, dan ya aika wannan sariya dan ya rauna su, ba za a bar su shigo ba. Wa ta'aminin turuqil muslimin, kuma hanyoyin musulmi samu aminci, din da musulmi zai wuce ba mai tare ka, dan dole musulmi ta yi ƙarfi a lokacin, amma sun za su shigo akwai wahala. Muna lokaci kuma nan. To abu na gaba, durus wal ibar, wanda dan sa muka samu a wannan yaƙi na Buhran da wannan kuma sariya ta Zaid bin Haritha. Na farko, daruratul istidad li muwajahat al akhbar qabla wuqu'iha. Mun fahimci cewa lalle wajibi ne, tilas mai tattali, mai shiri don fuskantar haɗarori kafin abin ya auku. Mana ya mana karatu a nan ba iyaka, shi abu kamar rubi, Allah gafarta masa, ya ce mu sa ayi mami, ku dinga faɗa mana a soja, mu sa ayi ina kuma ɗan sanda, mu sa ayi ina kuma a duk wannan fannin. Wannan shine karatun, gashi ya zo yanzu domin kare haɗari. Kan mu dinga cewa kai mu ba za mu yi kaza ba, ɗan sanda ma kaza ne, a'a kaza, sojojin ma yanzu kaza ne. Wallahi idan ba jama'a ko a ciki akwai matsala. Saboda haka wajibi ne mai tattali kowane irin shiri don fuskanta haɗuwa kafin su afko mana ba. Kun ga da annabi yayi dai, ga wasu an ce za su shigo, ya sa sojojin nan, da ba sojojin da yake tsammani da kuma ya lalace. Na biyu, abin da muka fa'ida muka dartar da yake ciki, ahamiyatu jam'il ma'lumat as-sahiha, mahimmancin tattara ilmuka ingantattu kafin a ɗauki wato mataki akan wannan al'amari. Yau shi maka rasa da an ce yau ga wani ya zagi manzon Allah sai sama, sai mutanen uwa sai yawwa yawwa, kawo kawo, an kashe shi, an gama da shi. Sai da ya ce ashe ba shi ba ne ba. Me za ku gaya ma Allah? Karatu yana mana lalle kafin mu ɗauki mataki akan abu samu ma'alumatu sahiha, labarai wanda yake na gaskiya, sai an kai an komo. Jibi abin da ya faru a nan ne sunan ba da so irin wannan jahilci ne ba. Ɗaukan mataki kawai baka tabbata ba, an ce ga wata ba ɓarauniyar yara ce, eh ita ce, ai haka ne, shikenan kawai sai kisa, kowa duka yake. Wallahi sai Allah ya tambayi wannan mutanen, jinin ta bai tafi haka nan ba, sai Allah ya saka mata don an zalunce ta. Wallahi Allah ya raba mu da irin wannan wauta, don wannan wawanci ne wanda ya kai matuƙa a rayuwa. Wallahi ka dinga ɗaukar mataki kai baka san dalili ba. Don wani yanzu yana jin haushin ka, wallahi in aka tafi haka ba za a ci gaba da wanda ba. Kawai wani ya ga wuce kai da ba sai ce ka ga wancan dama ai shi ma mai sata yara ne, ya saci yara uku, sai a bi shi bawan Allah a kashe shi. In ba ɗauki ci wanda suke kisa su ma bai faɗa kansu ba, wani zai maka wannan sharrin kai ba. Yanzu wani ɗan sanda ake magana, wannan labarin da ake ba da, shi ma abin Allah ya tsare shi ma ba kashe shi ba. Ya ga wani mai mashin ya ce da Allah ɗan sabbacin ne, sai ya ɗauke shi. Bayan ɗauka za ta biya kawai ya ce don Allah ka yi ƙoƙari fa, yanzu muna kame wanda bai takardu. Ya ce a aiko dama takardu sun ƙare. Ana zuwa daidai police ya ce na kama ka. Ya ce wayo Allah ku zo gashi ya zagi manzon Allah. Haba malam, duka kafin ka ya ja mashin ɗinsa ya gudu. Yanzu da an kashe shi ba, an riga an gama da shi. Wallahi wannan harshen mai hatara da shi, kaka zama sanadiyar halaka wani bawan Allah. Dan duk wanda ya kashe wani gobe kiyama da gangan ko ya hanya aka kashe shi, dan Allah yana gaya mana wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda yake kashe wani mu'mini da gangan, dan wannan ganganci ne, fa jazaohu, wani da irgawa, jahannam, sakamakon sa wata jahannama, narkon azaba guda biyar, khalidan fiha, in ya shiga ba zai fita har abada, Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya tsine mai albarka. Wa la'anahu, na huɗu, Allah ya tsine mai albarka, ba shi ba rahama Allah. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah mai tattalin azaba mai girma. Malaman tafsir suka ce a an ce azaban azima, ba san ba wasu irin azaba ce ba, girman ta ba ba mai iya sawwara maka ita a duniya. Babu wani malamin tafsir da ya fasta wannan ya ce ga girman azaba, dan ya ce azaban azima na kira ce. Mutum ya je ya ce ko da kalma, rabin kalma ta yi amfani shi aka kashe wani, wallahi ta shiga bakwai. Shi yasa wa'annan mutanen da suke wannan aiki abin tausayi ne wallahi a gaban Allah. Kaga mutum ya zo gobe kiyama ya kamo mutum, ya kamo wuyan shi, me yasa ka kashe ni? Ya ki faɗa mishi, yayi yayi, sai ya ce ya rab, ya Allah, sallahu lima qatalani, tambaye shi Allah menene ya kashe ni. Kai ka isa ka ce wa Allah ba za ka amsa ba, tunda shi wancan ka ki amsa. Shi ya ce wa Allah tambaye shi menene ya kashe ni, sai Allah ya tambaye shi lima qatalta, me yasa ka kashe shi? Sai ya ce qataltuhu fi mulki fulan, na kashe saboda wane ya zama shugaban kasa, dan wane ya zama kansila, dan wane ya zama ciyama. Na kashe saboda yana bi na bashi. Na akwai masu kashe wanda suke bi bashi ba, wanda yake bin su bashi sai su kashe shi. Gasu nan da yawa ana ta faɗa kafafen watsa labarai. To wannan abu mu yi taka tsantsan. Na biyu, yana koya mana gaskiya mai hattara da ɗaukan mataki kafin mu samu ma'alumat, ilimi tabbatacce. Na uku, annal amna wal istiqrar asasu izdihar mujtama. Na uku, mun gane ashe kenan zaman lafiya da tabbata a ƙasa ginshiki ne na ci gaban al'umma. Duk inda ba zaman lafiya, wallahi ba ci gaba. Yanzu ku duba Zamfara, Katsina, Maiduguri da sauran wurare, mutane na gudu, suna gudu, suna zuwa Kaduna, wasu na yin wani wuri daban. Akwai wanda ya ce ya yi ma sai da gidansa a can, wai zai koma Maiduguri daga Zamfara. To wani ne fi sauƙi ne? Ni abin sai mamaki wallahi, ya sai da gida a Zamfara zai koma Maiduguri. To kila Maiduguri ya fi sauƙi, masani ba. Allah sauka. Wasu kima Maiduguri ya ko wallahi ya taɓa zagaya shi cikin garin Maiduguri ya fi sauƙi ce. Allah ƙara mana sauƙi gaba ɗaya. Wallahi mutane na gudu mala, sana'a ba ta yiwa, addinin ba ya yiwa, sannan ma ka yi ta a ba ka yiwa. Yasa ba zai zaman lafiya ba. Duk wanda kai sai a yaƙi a yaƙi bai san yaƙin ba ne wallahi. Wa alaikum assalam. A soja da sauransu, eh.
Kuma da ya zama cewa kamar ƙarfin tsaro shi ne al'umma.
Ƙwarai kuwa.
In ba ƙarfin tsaro al'umma, kamar yadda abin da ke faruwa saboda mun rasa tsaron.
Babu shi. Akwai abubuwa da dama banda wannan ɗin ma.
Sun shiga wannan sojan da sauransu aka samu.
Da kishi, ƙwarai kuwa, za a samu sauƙi, domin wani abin ba za a yi muku ba yi. Wani kawai ganin shi za a yi yana cikin abin, ba za a yarda a yi shi ba. Ai akwai abubuwa wannan sirri ne ba wani faɗa ba. Abubuwan da dama wanda za a yi a gaban wanda yake shi addininsa bai yarda a yi wannan abin ba, kuma ogan shi ne wannan. Kaga yadda ake an saba mala, kuma dole a bari. Wancan din ma ya fi shi girma, amma saboda musuluncin bai yadda a walakanta yan uwan shi ba. In ka ji kalaman da suke ma wayannan, wallahi abin burgiya ne mana. Inda ba mu da su gaba ɗaya, da mun gane kurakuran mu wallahi. Allah ƙara tsare mu gaba ɗaya. Na huɗu, iktisad, tattalin arziki mai ƙarfi yana kange daula, ya sa mata ƙarfi. Idan muna da abubuwa da muke, to duk an hana mana noman shine aka dinga gina Najeriya nan da ita, amma yau an hana musulmi ita. Sana'an ba ya gagara. Jami'an umma yanzu ka je Lagos da wasu gurare, duka ake ana kore su, kuma haka an karya mutane malam, su zama talakawa na inna na. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Abu na biyar da makaranta, wajabcin da'a ga shugaba, amma idan yayi umarni a yi sabon Allah, duk girman ba za a bi shi ba. Nan ana magana fa kai mai da'a in yana kan biyayya ga Allah, da ya saba ya ce kai wani abu da bai dace ba, to ka ƙyale shi. Na shida, ahamiyat taqdir, mahimmancin planning. Wato dan adam a yi ƙoƙari a tsara abubuwa, a shirya su wurin rayuwar mu gaba ɗaya ma, ba kan mu ba, kan mu kara zuba kawai, mu rinka tsarawa. Shi za ga wasu da suka ci ba hatta masallaci irin wannan misali, za ga irin ɗalibai da ya yaye, ‘'ya'yan talaka da ba su da galihu, ya ɗauka a can, ya ɗauka a can, sun je su yi karatu mai zurfi, su ma suna taimakawa bayan Allah.
Wasu ma'assasat, ƙungiyoyi na musulunci, su ma zanga irin wannan abubuwa na taimaka al'umma, inda aka ba su da malamai a kai musu koyar da su addini. Ƙauyukan da ake a dinga shiga ana koya musu. Mu dinga tsara abubuwa, ba komai za ka iya yi ba, wannan yi kaza, wannan yi kaza. Abu na bakwai, lalle ƙarfin musulmi yana tabbata ne da haɗin kai da ɗa'a da Allah ta'ala, ba da hayaniya ba da saɓani. Yau ga hina abin da yake damun wallahi mala, sai ka ji an ce wayancan shi yana sallah sakin hannu yake, in ya ga wani yana kamawa a wurin shi dan bid'a ne, in wani yana kaza, ba mu da fahimta kwata kwata. Wannan kaɗai zai riba mu, sai kafirai su dinga dukan mu mala akan kama hannu da sake hannu. Abin da ba issue ba ya zama issue a cikin mu. Kunna ba da wannan tarihin wani daga cikin ɗaliban malam, Allah ya gafarta mai, an yi tafiya Zaria, ana dawowa jama'a guda biyu suka haɗu, ƙungiya guda biyu. Wayancan su sake hannu suke za su sallar su, kuma sallar su ta yi. Wayansu kuma suna kamawa, sai ba ka ce a sallar su ba ta yi ba. Sai wayansu suka ce su ba su masu kama hannu sallah ba, masu dunkule haka, su sake hannu ko za su ma suka ce ba za su bi su ba. Sai malam ya ce to abin da za a yi yanzu, tunda ƙasar ake, in na yi raka'a ɗaya na saki hannu ya yi muku? Suka ce ya yi. In kuma na raka'a ta biyu na kama hannu ya yi? Suka ce ya yi. Ya shiga mun sallah, wannan saɓanin aka kau da shi. Ka ji fikihu kenan ba. Amma kai kawai kana rigima akan abin da bai kai ya kawo ba, bai rubuta addini. Ka san wasu suna sha'awar su bi sunna yadda take, amma mutum yana dubawa kuma shin barin wannan abin me zai kawo? Yanzu abin jama'a dinga faɗa akan sakin hannu da kama hannu, ko a haɗa su shine wajibi? Haɗa su ne wajibi. Ko da wani maki ya zo za mu iya turka da shi, amma mu matsalar mu kawai jalisul istiraha, wani yana yi, wani ko baya yi, sai ya ce wancan mai yi ɗin ɗan bid'a ne, ko wanda shi baya yi a ce mai ɗan bid'a ne. Ina ka samu wannan kai? Har ka fi abin da ya dawo musulmi kenan yanzu, babu haɗin kai. Ahlus sunna wal jama'a kenan ba, balle ka je kuma sauran ƙungiyoyi. Ita kanta shi an ga ta rabu kashi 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 kashi, su ma mataki mataki ne. Akwai wanda sun wuce iyaka, akwai wanda suna tsaka tsakiya, akwai wanda suke fifita Sayyidina Aliyu akan Abubakar da sauransu, wannan kuskure ne, amma ba sa zagin sahaban. Akwai wanda kuma suke tsine ma sahaban, sun ce ma kafirai ne. Akwai wanda suka ce ma Sayyidina Ali ma kanshi Allah ne, yasa aka dinga kona su da wuta. Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullahi ibn Abbas ke ce to wannan abin kuskure ne, domin ba mai kona mutum da wuta sai Allah. Hadisi ba ya tabbata kan haka. Su ma suka ce a ai yasa muka ce muku Allah, saboda gashi yana kona mu da wuta. Kai, Allah ka tsaya mana fitina. To wannan ƙarfin musulmi na wurin haɗin kai ne wallahi. In ba haɗin kai, al'umma ta wargaje. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Ina ga lokaci ya ko ya kamata idan muka shiga gazwatul Uhud ba za mu iya kaiwa ba. Na yi nisa. Eh, ina kome. Amin, amin. To kaga wayannan abubuwa darussa ne dan mun sanya gaggawa mu wuce, dan wayannan darussa suna da muhimmanci gaya. Abin da yasa muke karanta tarihin nan dan mu amfana irin wannan ilmuka. Idan ƙasa ta sa wannan abin aikace, shugabanni suka ɗauki wannan darasi da annabi ya koya mana, wallahi mun huta, mun zauna lafiya. Wani rauni da ake fama da shi ba za a same shi ba. Idan kowanne gwamna a jiharsa baya yarda local government ɗinsa guda ɗaya a ce wasu 'yan ta'adda sun shiga sun yi ta'addanci, sai ya ji kamar iyalinsa aka kashe, ya ji kamar mahaifin shi aka kashe, da an zauna lafiya. Kafin abin ya faru ma dama yana buƙatar report, kullum na buƙatar report. Misali nan Kaduna lokacin gama 23, ina buƙatar report kullum me yake faruwa, dan a ɗauki matakin da jami'an tsaro kuma sa ido. To ba mai bacci ba, ai tunda kaje za ka yi shugabanci magana bacci ma ya ƙare. A irin wannan mutum ba zai bacci ba saboda kare jinanan bayan Allah. Shi yasa Maslama ya himmantu, bai yarda a ce wani jini ya zube na musulmi ba, bai yarda ba, bai yarda kuma a zalunci wani ba musulmi ba. Shi yasa adalci ne yana da muhimmanci ga Allah ba wa shugabanni ikon yin adalci, mu ma Allah ba mu ikon yin adalci a gidajenmu. Za mu tsaya nan, gazuwatu Uhud za a tashi in Allah ta'ala ya so. Idan malam ya zo sai ya ci gaba bi iznillahi ta'ala. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana, wani bauɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu ladan. Abin da yake damu wannan ƙasa Allah ya sani, ƙasar nan na tangal tangal, Allah ka tsaida ta. Allah ba mu da wani ƙarfi kuma ba za mu iya ba. Allah ba mu da ƙarfi ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Wanda suka ga su nan yanzu a daji, ruwan saman nan ya buge su, sanyi, suna nan ba abincin kirki. Mu Allah ya mana ni'ima, ba wanda aka kama cikin mu, gode ma Allah. Dan ba dabarar ba ne wallahi, ba waye mu ba, dan al'amarin ya riga ya rinca bai gaba ɗaya. Mu roki Allah ta'ala ya kuɓutar da wannan mutane.
Allah ya kuɓutar da su. Mu kuma da muka rage a nan da mu shiga hannun wannan bayan Allah ba, Allah ta'ala ya tsare mu tsarewarsa.
Amin.
Su kuma suke wannan mummunan aiki, ya Allah ta'ala ka kama su da kamawa ka, ya Allah. Ya Allah ta'ala ka mana maganin su. In masu shirya ne, Allah ta'ala ya shirye da su, domin bala'in ya kai bala'i. Ɗauke mutum da iyalinsa gaba ɗaya, wani a ɗauke ƴaƴayensa, wani a ɗauke matarsa, bai san me ake da ita a can ba. Ya zai kai lafiya mana? Wanda daga nan hawan jini ya kama shi, mutuwa ma zai a tsaye kawai saboda baƙin cikin takaici. Wani yasa aka kama budurwa, dan bala'in ya kai bala'in. Wasu jihohi ma da ban son faɗa, wallahi in ka ji abin zo ne kai kuka mala. A zo ya a tura maka takarda, a ce maka da Allah da ana zo a zo ƴaƴanka ake buƙata guda uku, kai za ka kai su da kanka ba, a mashin za ka ɗauke su dajin, su yi musu kwana 7, su yi zina da su, sannan ka zo ka ɗauki ƴaƴanka dawo da su. Har wai walaƙancin ya kai haka. Kuma wayan shugabannin da suna gani, su ne gwamnoni, shugaban ƙasa yana ji, gwamnoni na ji ana wannan. Har wani gwamna ma yana ya fusata dan an ce ga ƴaƴansa a yau haka ya za a yi, ya ce a kamo wata faɗi wannan magana a azabtar da ita. An gaya musu gaskiya ba sa so, kuma dole a gaya musu gaskiya, sai dai mutum baya so ka kashe wanda ya gaya ma gaskiyan, iyakar ta kai abin da za ka yi. Amma kuma akwai hisabi gobe kiyama, wallahi su tashi wannan nauyi ne. In baka iya kai ka ka ce na hakura, don Allah sai ya maka tambaya kan al'ummar da aka aje maka. Allah ka yi mana wannan musiba. To ladan sai a cika mana da addu'a, kula kullum Allah ka yafe mana.
Domin salati ga Allah sallallahu alaihi wa ala Muhammad wa ala ali Ibrahim. Muna roƙon Allah, wannan karatu da aka yi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Shi ma malam da ya assasa wannan karatu suke kan hanyar tafiya, Allah ya tsare musu hanyar sai dawo mana da su lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Ta mai ɗakin Chief Imam da bata lafiya ake shirin a fita a je a yi aiki, muna fatan Allah ya sa a yi a sa'a. Idan an yi aikin kuma Allah ya sa a dace, kuma Allah ya bata lafiya. Mu ma Allah ya ba dukkan marasa lafiyar mu, akwai wanda suke aikowa da wasiƙa ba su da lafiya a sanya su a ciki, wasu suna kwance, wasu suna kuma yawo da ciwon. Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Buhari da muke tare da shi ko da yaushe a wannan masallacin, shi ma kwana biyu an jarabce shi da rashin lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Na roƙon Allah, Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya. Akwai ƴan uwa kamar yadda malam ya faɗi, wasu na cikin daji an sace su, Ubangiji Allah ka bayyana su ga iyalansu, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, roƙonka jami'an tsaron mu, Allah ka ƙara ba su iko, Allah ka ƙara musu jajircewa da kuma ƙoƙari akan da suke na kawo zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wani abubuwa. Gurɓatattu a cikin su Allah ka wani maganin su, gurɓatattu a cikin 'yan siyasa Allah ka muna maganin su, gurɓatattu a kowane ɓangare game da wannan abin da ke faruwa, Ubangiji Allah ka muna maganin su. Bayan ka ne ba su ƙarfin ka ba, Allah kai mai iko ne akan komai, mai iko ne akan kowa ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka tausaya mana, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Zaɓe da ke tafe ya Allah, kada ka bar mu da dabarar mu da wayon mu ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na kirki na ƙwarai wanda za su kawo ƙarshen wa'innan al'amuran kuma su sadar da ƙasar da alkhairan da ke cikinta ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka taimake mu, ka agaza mana dukkan mu nan, kowa da ke zaune, kowa da irin buƙatarsa, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu. Kowa da irin matsalolin shi da damuwarsa da abin da yake damunsa, Ubangiji Allah ya mana maganin su. Allah ka shiryar da zuri'an mu, Allah ka shirya mana da zuri'an mu, ka shirya mana da matayen mu, ka tabbatar da zaman lafiya a cikin gidajen mu na aure ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.